Wanda ɗan adam zai karɓa ya amince, to wannan a hannun Allah take shi kaɗai. Sai wanda yake so yake zaɓa ya bashi wannan. In banda wanda Allah yake so ya zaɓa ya bashi, to da Abu Jahal ya musulunta lokacin da aka yi in shiga gulkamari. Abu Jahal da mutanensa sun yi wa Annabi alaihi ƙalubale na ƙarshe wanda ba taɓa irinsa ba. Lokacin na Khadija radiyallahu anha ba abin da bace ba wanda ruɗewa. Duk sabana sun ruɗe cewa ya kirawo wata ya sako ƙasa. Ƙarshen sharri kenan. Amma Annabi alaihi ce ba komai, ai Allah ne. Yana zuwa kawai ya sallah, yana ɗagawa ya ce da wata zo, sai sai ga ya zo. Tsage ya tsage. Jabal Abi Qubais ɗayan ya sauka. Daidai inda yanzu suka yi tausi'ar masallacin harami shine ku ai Qur'ana a ɗaya ɓangaren ya sauka. Sai suka ce to sai sun bincika sun ji mutanen da suka zo daga gari gari sun ga wannan. Da suka bincika aka ce an gani. Da yake mashi'a ba ta yadda musulunta ba sai ce haza sihirin mustamir. Saboda aka shirya a karɓi abin da Allah ya saukar, wato sai wanda Allah ya zaɓa. Saboda haka nake muke wa Allah godiya da ya zaɓe mu ya sa muka yadda. Aka saukar da Alƙur'ani, littafin da ba a taɓa saukar da irinsa ba. Littafin da aka ce idan ana karanta shi fastami'u wa ansitu, a saurara kuma ai kawai, saboda yana ɗauke da abubuwa masu ban mamaki. Sai wanda ya san larabci, ya san alƙur'ani, ya san cewa wani irin zubi ake yadda ka san ƙira haka ake masa, yadda mai ƙira gwal yake ƙera abubuwa na gwal, to haka shi ma ƙur'ani Ubangiji ne, dukkan harafan da suke cikin alƙur'ani a tsare suke, dukkan kalmomin da suke cikin alƙur'ani a tsare suke, usulubin alƙur'ani a tsare yake. Za ga yana rubutun kalmomi ya ƙara wani harafin ya cire wani harafin. Wannan ne yake da buƙatar wato a nutsu a saurari littafin don a ƙaru a samu tadabburi. Saboda haka wannan littafi Annabi alaihi salatu wassalamu ya riƙe amana, domin wannan littafin shine yake nuna mu'jizar Annabi alaihi salatu wassalamu wadda ba ta karewa. Duk sauran mu'jiza da Annabi alaihi salamu ya zo da ita, sauran annabawa sun yi irinta. Tsagewar wata wannan da aka gama bayan mintuna ta wuce sai dai ya zama tarihi. Sannan irin su ɓuɓɓugo da ruwa daga 'yan yatsu, shi ma an jima ya zama tarihi. Amma Alƙur'ani shine mu'jiza madawwamiya wadda ba za ta kare ba har tashi da kiyama. Abin mamakin Alƙur'ani shine Balarabe Allah ya hore masa hazaƙa da zalaƙa ta magana. Babu abin da yake gajiyar da shi, duk abin da yake so zai yi, in dai magana ce to zai yi, kuma zai burge, zai ɗaga abu mai daraja ya faɗi baiti ɗaya ya zubar da darajarsa duk duniya ta kishi. Zai ɗauki wulakantaccen abu baiti ɗaya duk duniya sai ta so wannan abu. To ba abin da ya gigita Larabawa, kawai sai ga mutumin da bai taɓa rubutu da karatu ba kawai sai zo da wani littafi ya ce na ƙalubalance ku ku zo da irinsa. A'a, Larabawa suka yi sai da shekara 23 yana ƙalubalantar su. Tun yana cewa fatu bi ashri suwarin mislihi muftarayat, ku zo da surori 10 kwatankwacin Alƙur'ani ƙirƙirarru, suka kasa. Maimakon percentage ɗin daga 10 sai zabge 9, sai ce fatu bi suratin min mislihi, ku zo da sura ƙwaya ɗaya kwatankwacin ina a ɗina kalkausar wanda kalma 10 ce kawai, suka gaza. Sai ce to idan abin ya gagari Larabawa, to na kalubalanci mutum da aljan. Da in istama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Suka kasa. To sannan kuma sai ya ce su Larabawa ba wanda ya fi su taurin kai, ba wanda ya fi su jin kai, ba wanda ya fi su ƙin wulakanci. Sai ce ya halitta gidajensu, ya halitta dukiyarsu, ya halitta ƙasarsu, ya halitta jininsu, ko sa iya wani abu da za su iya ƙalubalanta su, wallahi haƙura suke. Kuma har hazar yau ya ce in sun kwatanta shi su je da kansu su nemo wakilai, su nemo alƙalai wanda za su yi alƙalancin wannan abun Ga in zai yi daidai sai ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. In ba ku iya ba to har abada ba za ku iya ba, kuma har yau ba a samu wanda ya iya kwatantawar ba. To saboda haka wannan littafi Annabi alaihi salam ya kula da shi, yana da marubuta sun kai mutum 40. Komin dare in Ƙur'ani ya sauka sai an rubuta. Na haka yanzu ayoyin Alƙur'ani wanda suka sauka cikin dare sanannu ne, wanda suka sauka da rana an ware su, wanda suka sauka ana ruwa an fidda su, wanda suka sauka an ɗauke ruwa an fidda su, wanda suka sauka Annabi alaihi salam zai yi tafiya an fidda su, wanda suka sauka a hanyar da yake tafiyar an fidda su, wanda suka sauka a inda ije an fidda su, wanda suka sauka lokacin da zai dawo an fidda su, wanda suka sauka yana shimfiɗarsa ta bacci an fidda su, wanda suka sauka yana tare da iyalinsa an fidda su. Babu wani littafi da aka yi masa irin wannan banda Alƙur'ani. Saboda haka an kiyaye shi, Ubangiji ya samar da Alƙur'ani dogarai iri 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 wanda suka kare shi. Saboda haka wanda Allah ya bawa dama suka haddace Alƙur'ani to sun haɗe ilimi gaba ɗaya. Duk wahayin da Allah ya yi, Ƙur'ani da ya zo sai ya haɗe wannan wahayin kaf, kuma ya ba su kariya kuma ya ƙara a kai. Saboda haka wanda ya san yadda Alƙur'ani yake, idan aka samu wanda ya haddace Alƙur'ani to za a yi masa jinjina da ba ta da iyaka. Saboda Ƙur'ani wani littafi ne mai kamanceceniya, sannan ya fi raƙumi kuɓucewa. Yasa wanda duk ya samu Alƙur'ani to ya haɗi taɓarya, ba zancen zaunawa. To da haka a ƙarshe abin da nake jan hankalinmu, wannan littafi wanda za a yi darasu yana da alfarma guda huɗu. Annabi alaihi salam ya ce majtama qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum ila nazalat alaihim as-sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa hafathum al-mala'ika wa zakarahum Allahu fi man indahu. Wannan littafin in aka zo ana karanta shi, to abin da Allah zai yi, sakina nutsuwa za ta sauka, sannan rahama za ta lulluɓe gurin, sannan mala'iku za su yi dango su yi dafifi su kare mutane, su kare gurin. Idan aka zo za a yi darasin nan sai mala'iku sun ninka mu a yawa. Sannan suna yawo kamar yadda tsuntsu yake yawo ya ga abinci, haka mala'iku suke yawo a sararin samaniya idan su hango inda ake karatun Qur'ani. Yadda muke ganin tauraro a sama, haka mala'iku suke ganin hasken inda ake karatun Qur'ani sai su taho. Sannan abin da ya fi komai a fadar Allah wadda ba a zalunci, wadda ba a ziga, wadda ake wa Allah kirari, rabbana wasita kullu shay'in rahmatan wa ilma, shine kirarin Allah, wasita kullu shay'in rahmatan wa ilma, faghfir lil ladzina tabu wa tabu sabilak wa qihim azabal jahim. To a wannan fadar ba abin da ake zance sai inda ake karatun Qur'ani, shine wa zakarahumullahu fi man indahu. Saboda haka wannan littafi wanda ya koye shi ya koyar shi ne ya fi kowa a gurin Allah subhanahu wata'ala. Sai dai kuma akwai haɗari kuma tare da shi, yanda yake da wannan girman kuma haka yake da haɗari. Annabi alaihi salamu ya raba muminai ko ya raba mutane gida huɗu. Na ɗaya ya ce shi ne wanda yake mumini kuma yana karanta Alƙur'ani. Wannan kwatankwacinsa ga wasa, ga ta da zaƙi kuma ga ta da ƙanshi. Zaƙin shine imanin, ƙanshin shine karatu Alƙur'ani. Mumini kuma wanda baya karanta Alƙur'ani kwatankwacinsa dabino. Dabino akwai zaƙi amma ba shi da ƙanshi. Zaƙin shine imani, rashin karatun Alƙur'ani shine rashin ƙanshinsa. Sai kuma wanda yake karanta Alƙur'ani, wato munafiki kenan, yana karanta Alƙur'ani, shi kuma Annabi alaihi salamu sai ya ce kwatankwacinsa ɗan doya. In ka ɗauko ɗan doya ka tauna ta zaka ji ɗaci ne da ita, rashin imanin na gaske shine ɗacin. Sannan wannan ƙanshin da ɗan doya take yi, shi kuma karantar Ƙur'ani shine za a ji ƙanshinsa amma ba shi da amfani. Sai kuma munafikin da baya karanta Alƙur'ani, Annabi alaihi salam ya ce shi wannan kwatankwacin sa gunan shanu. Gunan shanu ba ta da ƙanshi kuma ga ta da ɗaci. To da haka wannan na farkon shi ake so mu zama. Amma in an yi Maganar sai na Abu Huraira da jirar ita nake jan hankalin mu akai. Wata rana wani bako ya shigo Madina, sai ya tarar an kewaye wani mutum, an yi dafifi, an yi dango. Sai ce wannan waye? Sai aka ce masa ai Abu Huraira ta ne, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya lallaba sai je kusa da shi, sai ce ka taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ce na haɗa ka da girman Allah, ka gaya man abin da ka ji daga bakin Annabi alaihi ba wai ba. Sai ga sai na Abu Huraira ya shiɗe. Da ya farfado sai sake tambayarsa, sai da suka yi hawa biyar. Sai ce to da kunne na na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan alƙiyama ta tashi, mutum uku da su za a fara rura wutar jahannama. Na ɗaya wanda ya karanta alƙur'ani, na biyu wanda yake wato wanda ya tafi jihadi ya mutu a gurin jihadi, na uku mai dukiya. Amma me zai faru? Annabi alaihi salam ya ce Allah zai sanar da mai karatun Qur'ani na buɗa maka, ka san littafi na, ka karanta shi, ka haddace, me kai da shi? Sai ce Ubangiji na karanta shi dare da rana, ban huta ba, shi nake yi. Sai ce to dan wa kai? Sai ce Allah dan kai ne. Sai ce ƙarya kake, dan a faɗa kai kuma an faɗa. Saboda haka a fyaɗa fuskarsa a ƙasa, a kama ƙahuwansa, a jashi, a kai shi wuta. Sai na biyu wanda ya mutu a gurin yaƙi, Allah tambaye shi ya aka yi shi, Allah na tafi gurin jihadi in ɗaukaka kalmarka. Sai Allah ce ƙarya kake, ka tafi ne don ka nuna jarumta kuma a ce kai jarumi ne kuma an faɗa. Saboda haka shi ma a fyaɗa shi a ƙasa a kai shi wuta. Sai a ɗauko mai dukiya, shi ma tambaye shi ya kai, sai ce na ciyar da ita dare da rana, na yi zumunta, na ba talakawa, na yi kaza. Ke dan me kai? Sai sai dan kai ne. Sai ce ƙarya kake, kayi ne dan a faɗa kuma an faɗa. Saboda haka sai a fyaɗa fuskarsa a ƙasa, a kama hannunsa, a ja shi a kai shi wuta. Saboda haka nake jan hankali dai wanda suka karanta alƙur'ani a yi ƙoƙari a yi ikhlasi, ya zama karatun nan saboda Allah aka yi shi. Kar kuma a zo kar a sama saboda Allah aka yi wannan karatun, kuma kar a zo a yi riye da shi, kar kuma a zo a yi alfahari da shi. Shi sa za ka ga mutanenmu ko manyan malamai da aka yi na farko, ko da mutum ne ya karanta alkur'ani ya sami lahani a kuskure, ba sa ce masa kayi kuskure, sai dai su ce ni ba haka na karanta ba kuma ka aka karanta da ni ba. To da haka nake jan hankali, ƙaramin yaro da karatun alkur'ani akwai haɗari tare da shi, saboda girman kai zai ɗauke shi, zai raina mutane, in bai samu tarbiyya ba to lahani zai yi. Saboda haka nake jan hankali mu kiyaye, mu karanta wannan littafi saboda Allah, sannan mu aiki da shi. Duk inda ya ce da mu mu yi kaza, to mai ƙoƙari mai gwargwadon ikon mu. Duk abin da ya ce mu bari, to mu bari ga baki ɗaya dan za mu iya. Amma aka samu saɓani, ya ce a yi a ƙi, ya ce a bari a ƙi bari, to duk lokacin da muke karanta wannan ayar sai ta la'ance shi, maimakon ya samu alheri. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tarfa mana albarka alƙur'ani. Allah ya sa ƙur'ani ya zame mana tsani na samun yardar Allah subhanahu wataala da samun gidan aljanna. Magabatanmu Allah ya saka musu da alheri. Wannan makaranta wanda suka kafa ta, Allah ya karɓi abin da suka yi, Allah ya saka da alheri. Allah muna roƙonka ka raya makarantar, ka raya wanda suke raya makarantar. Muna roƙonka ka sawa makarantar albarka, wanda zai karatu a ciki Allah ka sawa karatunsa albarka, wanda za su zo nan gaba su ma muna roƙonka Allah ka sawa karatunsa albarka. Ƙasar mu Allah ka zaunar da ita lafiya. Ƙasar mu Allah ka zaunar da ita lafiya. Jihar mu Allah ka zaunar da ita lafiya. Ka kawo alheri maɗuɗi ka zuba shi a ciki. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka hore mana tarbiyya, ka hore mana aiki da Alƙur'ani, ka hore mana ƙaunar juna, ka hore mana taimakon juna, ka hore mana ganin girman juna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam.